Kuma adalci shine ke zaunar da mulki. Jiya nake gani shugaban ƙasar Nijar ya aika ma ƙasar Faransa cewa an tsaya an bi diddigi ma'adanan da suke da shi na uranium wanda ita ƙasar Nijar ta ba da dama a wancan lokacin, ƙasar Faransa ta zo ta haƙa a ƙarƙashin wani kamfani, ko Orano ne sunan kamfanin. Yanzu an yi bincike an gane akwai wanda ita Faransa ta haƙa, ta wahala gurin haƙa, saboda haka ta zo a siyar mata, ta biya kuɗi ta ɗauka. Ba lalle wai su ce ba nata ba ne, a'a, tunda ita ce kamfanin ta ya haƙa, to sun yadda yanzu ta zo ta biya ta ɗauki kayan. Kaga fa irin saɓanin da suka samu da Faransa, da irin yanda Faransa ta matsa mishi, amma da yake jajirtacce ne, mai adalci ne, ya sa an yi bincike, ya gane cewa eh, lallai wannan uranium ɗin Faransan da suka haƙa su ya kamata a siyar ma. Ya ce to su zo su anshi wannan uranium ɗin, su biya kuɗin da ya kamata su biya su ɗauka. Kaga adalci kenan ko? To ka zamanto mai adalci ga kowa har ga maƙiyinka, haka Imam Ali ya ce. Kada ka zamanto mara adalci. Ka san Malam Ahmad, ni da yake na ɗan san Nijar gwargwadon iko, inda suke haƙar uranium ɗin yana can gefe gurin wani gari da ake kira Arlit. Can ƙarshe ne kusa da Algeria. In ka tashi daga Maraɗi za ka iya bi ka je ta wurin Abalak, ka bi ta Tawa har ka je Arlit ɗin. Tafiya ce mai nisa, kusan kilomita 1000, ya kusa daga nan zuwa Legas. Akwai kuma ɗaya hanyar da za ka iya bi ita ma daga Maraɗi, ka bi ta Tasawa, ka bi ta Dutse, ka zagaya ka je can. To wannan yana nuna al'adal asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Duk abin da suka so, sun so su haddasa mai rigima a ƙasa, sun ma so su sa a kashe shi, amma shi wannan ba shi yake kallo ba. Yana kallon bari ya adalci. Uranium ɗin nan sun haƙa, eh, an kore su, eh, to sun tafi, amma su zo a yi cinikin wannan da suka haƙa su siya. To wannan shine adalcin da shi shugaban ƙasar Nijar yayi. To haka ake so shugaba ya zamanto mai adalci. In shugaba ya zamanto baya da adalci, to duk abin da ba a tsammani na musiba za a iya tarawa.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Ku kaɗaita Allah, kada ku shirkanta kowa da shi.
وبالوالدين إحسانا.
Sannan ku kyautata ga iyaye.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Sannan ku kyautata ga waɗanda suke wato ma'abota kusanci na zumunci zuwa gare ku. Wato ku kyautata ma'abota kusancin zumunci, a kyautata wa kuma marayu, a kyautata wa wato maƙocinka wanda yake na kusa da kai. An ce makusanci da kai a wajen nasaba ko kuma a wajen gidan zama, ko wanda yake makusanci da kai a wajen a nesa. Da kuma a sahibul jambi, an ce misalin kamar abokinka na tafiya wanda Allah ya haɗa ku da shi a halin tafiya, ko kuma matar mutum da ‘yan tafarki, ko abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wallahi Allah baya son dukkanin wanda ya kasance mai girman kai, mai alfahari ga mutane da abin da Allah ya bashi.
الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله.
Waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, suke ɓoyewa ba sa bayarwa, sannan suke umarnin mutane su dinga yin rowa, sannan suke ɓoye abin da Allah ya ba su daga ilimi ko dukiya ko waninsa, waɗannan narko mai tsanani ya tabbata a gare su.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanaji azaba mai wulaƙantarwa ga kafirai.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر.
Waɗanda suke ciyar da abin da Allah ya ba su don riya da nuna wa mutane, ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, su kuma munafikai da wasu so.
ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Duka wanda shaidan ya kasance shine abokin tafiyarsa, to tur da wannan abokin tafiya.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله.
Menene zai dame su inda sun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, sun ciyar daga abin da Allah ya arzuta musu?
وكان الله بهم عليما.
Ubangiji ya tabbata masani da abin da suke aikatawa mai sakamako gare su.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Wallahi Allah baya zaluntar kowa ko da misalin ƙwayar zarra.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
In ku aikin nan da aka aikata na alkhairi ya zama misalin ƙwayar zarra ne, to Allah zai dinga ninninka shi. Ina ninka shi tun daga 10 har zuwa 700 har kuma zuwa sama da haka. Sannan kuma ya ba da lada mai girma daga gare shi.